Yadda ake wankan janaba a musulunci, da mace da namiji duk ɗaya ne jama'a.
Don wasu ba su iya ba.
Kawai mace inda ake samun ɗan bambanci shine wurin wankan hailanta da kuma wankan janabanta.
Ni na sami Islamiyya. Na'am.
Shine aka samu wasu hadisai suka nuna bambanci kaɗan. Ina fata an gane, a ƙarshe za mu yi bayani insha Allah. Sannan abu na biyu jama'a shine idan aka ce maka wanka a musulunci, kawai ana nufin wankan janaba ne.
Na'am.
In aka ce maka wankan juma'a, wankan janaba ne. Wankan idi, wankan janaba ne. Jama'a, hatta wankan gawa akwai wankan janaba a cikinsa. Da haka in ka iya wannan wankan janaba ɗin, alhamdulillah, ka iya wankan musulunci.
Masha Allah.
Wankan janaba ya kasu kashi biyu jama'a. Akwai sifatul kamal, akwai kuma sifatul ijiza. Don haka za mu fara bayani ne dangane da sifatul ijiza. Sifatul ijiza ta fi sauƙi jama'a. Ita kuma sifatul kamal tana da bayanai a ciki da yawa. Don haka za mu fara da mai sauƙin. Jama'a, sifatul ijiza shine bayan ka samu ruwa mai kyau mai tsarkakewa, abin da za ka yi shine niyya. Niyya kuma muka ce muhallinta yana zuciya. Babu wani addu'a da ake karanta shi na niyya a baki jama'a, babu shi.
Ruwa da niyya.
Yawa, bayan ka samo ruwanka, muƙaddara baho ne irin wannan na talakawa. Da mu zo mu faɗi kuma ina masu shaya, ina masu swimming pool, duk za mu zo mu yi bayanin yadda za ku yi naku. Ina fata an gane, amma wannan shine na talakawa, kowa shi yake yi da shi.
Masha.
Na'am, idan ka ɗaura niyyar ka shiga bayan gida kai tsaye sai ka ɗauki bahonka. Ku kiyaye jama'a, kawai sai dai ka ce bismillah, kana bismillah kawai sai ka shara shi a kanka.
Ka kwara.
Ina fata an gane, ka tabbatar ruwan ya bi ko ina a jikinka. Misali yanzu wannan shine ruwan. Ina fata an gane, sai ka yi bismillah, bismillah, bismillah kar ta fito. An gane ko? Kar ka fito da bismillah, kawai bakinka ya motsa ta bismillah din. An gane ko? Sai ka share ruwan a kanka gaba ɗaya, ka tabbatar ya bi ko ina da ko ina a jikinka, yawon ku fes jama'a.
Ka kwara. Allah saka da alkhairi.
Wannan kana gamawa, abin da zai biyo baya shine sai ka ainihin kurkura bakinka, sannan ka gumtse, ka shaƙi ruwa a hanci ka fyace, shikenan ka gama wannan sifatul ijza ɗin jama'a. Idan kuma shaya kake amfani da shi, ina fata an gane, to kawai zaka kunna shayan ne ka yi bismillah, kawai ka kunna ta kawai sha ta bi jikinka gaba ɗaya ko ina yawan ku jama'a. Ita ma kana gamawa ka shaƙa, ka gumtsi ruwa, ka kurkure bakinka, ka shaƙa, ka fyace, ka gama wannan wankan janaba ne. Ita ce mai sifatul ijza.
Fam fam fam. Sifatul ijiza.
To a daidai nan akwai shawara jama'a. Dan wani yakan zo jama'a ka ga maniyi daba na ma a jikinsa. To san samu kafin ka fara wannan wanka ka tabbatar da maniyi a jikinka, ka ɗan mugunke shi da Allah. A shawara kenan. Sannan na biyu, kafin ka taɓa gabanka, matuƙar za ka taɓa, yana da kyau ka wanke kuma hannunka. Sai ka wanke hannunka, sai ka wawwanke gabanka inda mani. Shikenan kana zuwa kawai ka yi bismillah. Sha jama'a akwai sauƙi. In kuma swimming pool ne da kai. Swimming pool shine a irin abun nan wurin wanka kududdufi na zamani.
Shi kuma kai linƙaya malam?
Za a ga tsakar gida ne ko ina ne, za a ga an yi ƙaton kogi. Kana zuwa kawai tsumbul. Faɗawa kawai za ka yi. Da haka ko kogi ne a ƙauyen ku za ka iya yin haka. Kana zuwa kawai ka yi bismillah kawai sai ka faɗa kawai danjam. Shikenan ko ina ruwa ya bi, kana fitowa kawai ka kurkure bakinka, ka shaƙa kawai ka fyace, shikenan. Amma kafin ka faɗa ruwan fa ka yi bismillah. An gane bismillah ai. Eh, Allah Maɗaukakin sarki datar da mu. To sai siffa mai wahala ita ce sifatu kamal. Jama'a wannan tafi lada. Ita ma wancan da lada, amma wannan tafi lada.
Na'am.
An fahimta ko? Ga yadda take ita. Bayan ka yi niyya, ka samu ruwa mai kyau ita ma. Abin da za ka yi na farko shine za ka ɗebi ruwa ka wanke hannunka haka. An gane? Sau uku za ka yi.
Ni dai duk abin da ya fi sauƙi shi nake ɗauka, astaghfirullah.
Sau uku. Ka tabbatar yawon haka.
A wanke hannu sau uku.
Bayan ka wanke hannunka sau uku, sai ka zo ka wanke gabanka. Idan mace ce sai ki wanke gabanki. Ina fata an gane. Idan ka wanke gabanka, abu na biyu ko na uku da za ka yi shine sai ka yi alwala, cikakkiyar alwala. An gane ko? Alwala in ka ga dama ka yi mai ɗaɗɗaya. A daidai nan zan muku ishara zuwa ga alwala da muka koyar irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Jama'a, babu shakka ku shiga group ɗinmu na WhatsApp. Yana da kyau kowa ya shiga group ɗinmu na WhatsApp domin samun karatuttukanmu Kai tsaye idan ka buɗe profile na TikTok, za ka ga link ɗin group ɗin WhatsApp ɗin.
Zan yi tagging ɗin page nashi a nan.
Kana danna za ka gan shi, zai kai ka har can WhatsApp ɗin, sai ka yi following.
Za ku buɗe page nashi sai ku shiga group ɗin WhatsApp ɗin insha Allah. A TikTok ne original post ɗin yake.
Shikenan, duk abin da muka sauƙi zai dinga zuwa maka.
Ya, Na gode.
A nan za ka ga cewa gashi nan siffan alwalan Manzon Allah sallama mun kwatanta shi a aikace jama'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da ya kamata kowa ya shiga domin a ƙaru. Kun san shi ilimi ne bai da wani, ina son ilimi gaskiya ne.
Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Don haka bayan ka yi alwala cikakkiya, in ka ga dama ka yi ɗaɗɗaya alwalan, ka yi mai ɗaɗɗaya, in ka ga dama ka yi mai bibbiyu, in ka ga dama ka yi mai uku uku, duka yayi daidai ne. Bayan ka idar da alwalarka, abu na gaba da za ka yi jama'a shine wanke kai. Wanke kayin nan, kafin ka wanke ta, abin da ake so ka ɗan ɗebo ruwa haka, ɗan kaɗan haka, ɗan hannunka haka, sai ka ɗan shafe kanka. Saboda lokacin da mani ya fita a jikinka jama'a, ƙofofin gashinka sukan buɗe ne, sai ka wawwanke haka. Kaga ƙofofin gashin za su sarara. Amma ba daidai ba ne daga zuwa ko ka ɗebi ruwa fash haka, za ka iya samun ciwon kai. Na haka jama'a, sai ka ɗan shashafa ruwa haka, ƙofofin gashin ka su ɗan bubbuɗe haka, su ɗan samu sararawa. Ina fatan dai an gane. Yawwa. Sannan abu na gaba da za ka yi shine sai ka ɗebo ruwan haka, sai ka ɗebo haka, sai ka zuba a kanka, ka wawwanke ko ina har wuya nan. Ina fatan an gane, ka wawwanke sau ɗaya kenan ko, sai ka yi na biyu haka, shi ma ka wawwanke, sai ka ɗebo na uku ma haka, ka wawwanke, ka wawwanke. Kaga sau uku ko yayi.